In the opening scenes, the insurgent leader takes center stage, addressing his devoted members with steadfast determination, echoing the directives of their supreme leader.
Ƙoƙarin da kuke yi yana jin daɗin haka. Ba wanda zai hana.
His impassioned speech stirs the flames of determination within them, rallying them to persist in their struggle until they emerge victorious over the formidable government forces.
Yalla, yalla, yalla.
Meanwhile, on a parallel narrative thread, a group of dedicated soldiers prepares for their routine patrol duty. After receiving orders from their seasoned patrol commander, they embarked on their mission, emboldened with a sense of duty and solidarity. Their military convoy sets out, navigating the terrain in a calculated approach. Unbeknown to the soldiers, the insurgents craftily lay an ambush along the road, employing deceptive tactics to entangle the troops. The clash that ensues is fierce and unyielding, a symphony of gunfire and valor. A fierce clash then follows as the soldiers bravely engage the insurgents. Amidst the exchange of gunfire, one soldier sustains a gunshot wound to the leg. Yet he exhibits remarkable courage, fighting tenaciously to break away from the insurgents. With the insurgents in pursuit, he manages to evade them, disappearing into the bush. After a prolonged journey on foot, the injured soldier stumbles upon a nearby farm where he encounters a compassionate farmer.
Alhamdulillah. Ko wanda na samu ɗin nan aka kai Agumalo.
Seeking aid, he implores the farmer for assistance.
Ka daina jin tsoro.
Ai dole. Eh?
Da Allah ka taimaka ma. Ta ina za mu samu mashin ko mota, abin hawa?
The farmer selflessly transports him to the village for urgently needed medical attention.
Salamu alaikum. Eh! Kina ina? Kina ina?
Swiftly, the farmer seeks out the attention of a nearby nurse, urgently pleading with her to examine the wounded soldier. After some initial reluctance, the nurse later agreed to follow and treat the soldier.
Sai ga wani soja 'yan ta'adda sun biyo shi. Ke ƙarshe ma dai har sun harbe shi a ƙafa. To shi ne ya yo gurina, ni kuma na taimaki rayuwar shi. Na kai shi gida. A yanzu haka ina tabbatar miki ba wanda ya san yana gidana. To don Allah, ki zo mu je a ceci rayuwar bawan Allah nan.
Kamar yadda su ma sojojin nan suke ceton rayuwar al'umma.
And the soldier expresses profound gratitude for her intervention.
An gama ko?
Eh, insha Allah an gama.
To, alhamdulillah, sannu mai gida. Abin da za a yi, kamar yadda na miki bayani, zan je in sanar da mai gari yanzu.
Ya kamata.
Eh, da Allah a ci gaba da bashi kulawa.
Meanwhile, the farmer hastens to inform the village leader of the situation.
Hakuri shine naka in dai kana babba.
Gaskiya ne.
To, a zauna lafiya.
Salamu alaikum. Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Lafiya ka zo fada?
Malam Kyauta, lafiya na ganka a firgice haka?
Ranka daɗe. Na zo da muhimmiyar magana ne. Amma in son samu ne, kai kaɗai nake so mu yi magana.
Ƙarya kake, ɗan talakawa. Kana ɗan talaka fatik, bango abin jingina. Ka ce za ka ga sarki kai kai kaɗai ƙwallon ƙwallon ka cin mushi da martaban shi a fada.
Despite an initial argument with one of the palace guards, he manages to gain an audience with the village head in private.
Dawo lafiya.
Specifying the soldier's dilemma, the farmer's explanation moves the village head, prompting him to personally accompany the farmer to assess the situation.
Na kawo ka lafiya, ranka ya daɗe. Allah ya kiyaye.
Shine da na faɗa ruwa ko a wajen faɗan ne, wallahi duk wayoyina da duk wata hanyar da zan sadar da 'yan uwana, wallahi duk babu ita. Taimako ɗaya da nake nema.
Wannan kalma da kai, kwantar da hankalinka.
In a heartfelt exchange, the village head commends the soldier's sacrifice and pledges to liaise with the battalion for a safe evacuation.
Kuma duk yawansu sai da suka fasa su. In ban da ma dai mutanen ba ma da ƙarfin hali, soja suka tarwatsa su, kuma ta fasa ƙashin, ta ratsa ƙashin ko?
Jarumtacce.
Amma duk da haka ya
Wallahi tallahi ya zama jarumtacce, ba ƙaramin jarumi ba ne.
Wallahi kuma ya bugu. Kai kai.
Ba ni wayan nan gani ko network ya abu nan.
Striving persistently, the village head endeavors to establish communication with the soldiers' unit, though faced with network connectivity issues. Surprisingly, it emerges that the palace guard, once trusted, has been secretly conspiring with the insurgents, feeding them critical information, including recent military actions.
Ka gani? Ungo.
Ka daina tada ka hankalinka.
Mu tafi kaji. Haba, haba.
Wahalallu. Ni bari in kira su uban daba, su ƙare dangi. Kai, wallahi abin dai da gaske ne, ta ɗauke. Wallahi ba ne to. Ai wallahi sai an kama sojan nan. Wallahi an kama shi. Sai ya sake jin lugude na biyu. Ku jira ni! Ku jira ni! Da hali ma in yi ɓadda kama in zo in daɗa buɗe wuta a gidan.
While the village head persists in his attempts to connect the soldiers' unit, the palace guard, driven by his double-dealing motives, endeavors to alert the insurgents to the soldiers' presence within the village.
Sarkin dogarai.
Su ma munafukai ne. Masu haɗa 'yan uwa da 'yan uwa a waya mai zumunci ko a tura saƙo. Hello, info ba ne. Wallahi kai ba na jin su. Haba, haba, haba. Ga ranar da za a ɗan samu kuɗi, duk wanda aka dafe ina da 30. Duk wanda aka dafe ina da 30. Ta ma ɗauke, wallahi ta faɗi. Wallahi ta ɗauke. Ko ba haɗu da su a saman dutsen sai.
Network ɗin ya dawo.
Yau ya dawo? To.
To.
Za a yi bushasha. Network ya dawo, za a yi.
Eh, ai.
Ya dawo.
To.
Ya dawo. Ni ma bari in kira wata 'yar ƙanwan babata.
To, to, to.
Wanda zan kai mata wani ɗauki.
To, shikenan.
Eventually, network services are restored, allowing both the village head and the palace guard to relay their respective messages.
Yawwa, shugaba. Shugaba, kana ji na? To ku yi sauri ku taho Bagudu. Wannan sojan, ina ji mai gari na waya.
Ya kira sojoji su zo su tafi da shi. Yawwa, yawwa! Ku zo ku zagaye garin. Ku lallaɓe, ku lallaɓe yadda kuka saba. Sai sun shigo sai ku musu kwaba. Yawwa, ni dai da na ji ƙarin wuta na san abu yayi. Eh, nan ma fadan ma ana iya zuwa a sakar koda guda biyu in ba na gun. Yawwa shugaba, yawwa shugaba.
In a tragic turn, the insurgents descend upon the village, shooting sporadically, and sadly, the insurgents shot at the innocent children playing at the village square. Heartbreakingly, among the casualties is the palace guard's own son.
Masha Allah. Aiki yayi daidai. Aiki ya fara tafiya kan mai uwa da wabi. Kana riga kowa a garin nan. Duk kaza ba na son ta fita a garin nan.
The palace guard, upon discovering his son's fate, is confronted with the ugly consequences, a touching reminder of the consequences of betrayal.
In gama nika, in kawo muku gari a ce ba za a ci tuwo da ni ba. Haba, wannan ai wulakanci ne wannan.
The devastating loss serves as a haunting testament to the destructive power of divided loyalties.
Kun nuna min ba ku da sabo. A kai min ɗan Hashimu, a zo a harbe ni a ƙafa. Dakata. In ma kai ne za ku yi dakata. Bakin ciki na ɗaya ne. Abu da yake ƙona mana ba za ku mutuwa ta ba. Amma bakin ciki na mutu. Ban ci kuɗin mutane biyar wanda ne a ranjin za a kwashe su ba.
Ɗan gutun banza, ɗan gutun wofi.
Duk wata kirni da ta san tana cikin gari wannan, ta fito a nan a daidai wannan lokaci. Duk kirnin da ta san ta ɓoye lieutenant wannan wanda muna neman ta, ta fito ta kawo mana shi yanzu, in ba haka ba, zan sa a kona gari wannan gaba ɗaya, ko tanan da yake cikin gari wannan ba zai rayu ba. Idan kun san kirni wannan tana cikin gidanki, ki fito da kirni wannan ki kawo mana shi a nan. In ba haka ba, wallahi tallahi, wallahi billahi la ilaha illa huwa, na gaya muku, zan kona gari wannan.
Efforts to apprehend the hidden soldier are thwarted by his resourceful tactics, showcasing his exceptional fighting skills. As the military troops arrive, they encircle the village, engaging the insurgents with courage and determination. Their resolute action results in the neutralization of all insurgents.
Including their leader, who is subsequently apprehended. In the aftermath, the village head expresses profound gratitude to the troops for their unwavering dedication.
Muna ƙara jin daɗi kamar yadda kuke da tarbiyya, kuna tarbiyyantarwa kuma tsare jama'a. Gode, mun gode, Allah saka da alheri. Ubangiji Allah tsare mana ku.
Amin.
Ubangiji Allah kare mana ku.
Amin.
Ubangiji Allah tabbatar mana da alheri.
Amin.
Ubangiji Allah saka muku da alheri. A kuma batin haka, a miƙa mana saƙonmu ga shugaban sojojinmu na Najeriya wajen jajircewa da wajen sa ido da wajen sa yaran shi da duk inda ake tarzoma su je su kwantar da wannan tarzoma. Saboda haka mun gode mashi da ku ƙanana waɗanda kuke biye da shi, ku masu ladabi ne, masu tarbiyya, duk inda ya umarce ku ku je ku kwantar da tarzoma kuna zuwa.
With their mission accomplished, the troops bid farewell to the village, leaving behind a community forever impacted by the valorous display of those who safeguarded their safety and well-being.